As-saratan, ma'ana cutar daji. Ala ayyi halin, a wancan bidiyon na yi bayanin wato abubuwan da suke kawo ta da kuma wato ainihin menene ma'anar cutar daji da kuma wace fassara malaman musulunci irin su Ibn Zuhri da makamantansu suka ba wato ainihin wannan cutar da kuma wato dalilin da yasa suka bata wannan sunan, har su ma Turawa suka zo suka kwaikwayi ainihin wannan sunan. Ala ayyi halin, haka waɗannan manyan malamai wato sun zurfafa bincike da kuma wato ainihin maganganu na wato ainihin yanda za a kare kai, domin suna cewa rigakafi wato ainihin shine kashi 50 na wato ainihin magani. Wato rigakafi ya fi magani, yana gaba da magani. Shi yasa suka bashi mahimmanci, kuma addinin musulunci ya bashi mahimmanci. Har irin su Ibn Sina da shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa wato ainihin duk wata matattarar cuta to tana cikin ciki, duk wata matattarar cuta to a cikin ciki take. Ma'ana daga waje mutum yake ɗaukar cuta ya sa ta a cikin cikin shi, sai ta zo wato ainihin kuma ta bada mushkila. Allah ya tsare mu. Yana daga cikin wato ainihin abubuwan da suka faɗa yanda za a kare kai ko kuma yanda za ka wato ainihin rigakafi ma cutar daji, cutar da Balarabe yake kira da saratan, shine suka ce wato ainihin dole ne mutum ya guji damuwa kowace iri ce. Idan suka ce damuwa, kowace irin damuwa, dole ne mutum ya guji tunani da damuwa da kuma dukkan wani abu wanda zai sa shi wato ainihin ya shiga cikin ɓacin rai, domin sun ce damuwa yana kawo ta. Kauce ma damuwa to yana daga cikin abin da yake wato ainihin kore ta ko kuma maganinta. Sannan tsaftar jiki da kuma wato ainihin tsaftar muhalli. Dole ne mutum ya zama mai tsafta a jikin shi, dole ne kuma ya zama wato ainihin mai tsafta a muhalli, wanda babu ko shakka addinin musulunci ya wato ainihin ba da ƙarfi da kuma wato ainihin ƙarfi da kuma gudunmawa mai ƙarfi da kuma shawarwarin yadda ya kamata wato ainihin mutum ya kula da lafiyan shi, wanda tun daga kan wanke hannu, wanke fuska da duk waɗannan abubuwan da suka yi kama da haka. Haka wato ainihin matsalar aljani, kamar yadda a wasu kilif-kilif nawa na sha yin zancen cewa wato ainihin duk wata cuta da ka sani a duniya, to shaiɗani yana da say a ciki, shaiɗanu suna da tacewa a ciki. Tana iya yiwuwa yanzu kana fama da ulcer, sai shaiɗan ya je ya ƙara ruruta ma wannan wutan ulcer ɗin, ko kuma ba ka da ulcer, sai shaiɗan ya sa ma wata cuta da za ta yi kama da ulcer, sai ka tafi asibiti sai a ce ulcer ne yake damun ka, alhali kuma ba ulcer bane, matsalan aljani. To haka matsalan aljani ɗin yana kawo wato ainihin shafar aljani, yana iya zuwa ya goga wa mutum wasu ƙwayoyi na cuta. So da haka a nan kenan ana ba da shawara dole ne mutum ya wato ya zama mai azkar. Haka shan taba sigari, kamar yadda na faɗa, shan taba yana kawo ta. Gujewa shan taba shi kuma kariya ne daga gare ta. Haka shan giya. Kaga duk waɗannan abubuwan ai nassi ne wanda nassi ne ƙarara, wanda hadisin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa cewa dukkan abin da yake sa maye giya ne, kuma dukkan abin da yake sa maye haramun ne. Akwai kalolin taba yanzu wadda ake sha tana sa maye, haka kuma akwai giyoyi su ma yanzu na zamani wanda ake shan su suna sa maye. To duk wannan babi ne na haram, wanda kuma ka ji gashi kana cikin wato ainihin tarko na kamuwa da cutar daji. Zai yi wuya ka natsu a cikin shan taba. A ƙarshe in dai mutum ya yi tsawon rayuwa, wallahi sai ya kamu da wannan cutar ta daji. Wannan shine abin da malaman nan suka jaddada. Haka rashin cin abinci mai kyau, wato dole ne mutum ya zama duk abin da zai ci to ya zama kana da wato ainihin ƙa'ida da kuma wato ainihin kula da abincin da kake ci, domin rashin kula da cin abinci mai kyau da kuma cin abinci ta kowane ɓangare da kuma rashin tantance abinci, to yana daga cikin abin da zai iya kawo mutum wato ai matsalan kamuwa da cutar saratan ko kuma ka ce cutar daji. Haka ƙiba idan ta mutum yawa, haka kitse, duk wani jinsin da abin da zai iya kawo mutum kitse, to an so mutum ya guje shi, domin ƙiba nassuka da yawa sun nuna cewa ba ta da wani alkhairi.
Sannan kuma yana daga cikin wato ainihin ƙiba da mutum yake gayyato ma kanshi, yana daga cikin abin da yake kawo mutum cututtuka da yawa. Haka rashin motsa jiki. Waɗannan su ne abubuwan da waɗannan malamai suka faɗa, wanda kuma idan mutum ya kiyaye su, to kamar ka ce rigakafi ne wato ma cutar daji. Haka dole ne mutum ya riƙa samun isasshen bacci wadatacce. Duk lokacin da mutum ba gwani ba gwanin cewa ba ne ko kuma ƙwarewa ka ce ai kai, ai ni bana bacci, bayan kuma Allah ya tsara ma rayuwarka dole kai bacci, sai ka ce ai ni bana bacci, ai ni kaza nake, ni da daddare kaza nake. Bai daga cikin zama namiji ko kuma wato zama wani jarumi ko kuma abin da za ka yi alfahari da shi ka ce cewa baka wato ainihin samun isasshen bacci. Haka dukkan abubuwan da za su iya kawo mutum cuta, kai a kanka, a karan kanka Allah ya halatta ma cewa ka ci abinci wanda yake halalan tayyib. Wato duk malaman tafsiri sun tafi akan cewa a tayyib wato shine abin da ba zai cutar da jiki ba. Bayan abin ya zama halal, to sai ya zama tayyib a gare ka. Idan ba tayyib ba ne, yanzu misali idan in kai ka ci alale ko kuma ka ci ka sha soɓo ko wani abu yana lalata ma ciki, to ya zama halal a wajenka amma ba tayyib ba ne. To saboda haka mutane dole ne su lura da abubuwan da za su ce zama duk abin da za ka ci to ya zama tayyib ne a gare ka, ya zama abin jikinka ya yarda da shi, ya zama jikinka kuma yana maraba da wannan abin. To kuma kauce ma irin wa'innan abubuwan ko kuma fadawa cikin ka ce kai duk abin da ka samu, wani har alfahari yake yana ce cikin shi menene, cikin shi ko makabarta ne ko cikin shi menene, duk abin da ya shiga ya mutu. Wallahi ba haka ba ne. Akwai abubuwan da kake sa ma cikin ka wanda suna nan suna haifan ma da matsala, ko kuma rashin notice ne irin na Hausawa ko kuma irin na mutanen wanda ba sa tsayawa su in rashin lafiya ta kama shi ko kuma ya ji wani canji a jikin shi, baya tsayawa ya wani dogon nazari ya ga to me na yi ko kuma me na aikata wanda ya kawo min wannan. To dole ne mutane su kula da abin da yake a tayyib, ma'ana duk abin da jikinka yake maraba da shi kuma abin da ba zai cutar da jikinka ba ko da ya zama halal. Bai zama lazimi a gare ka ka ce wai dan abu halal ne a gare ka, ai ya halatta in ci. To bayan ya zama halal din, kakka manta Allah cewa yayi kuma a tayyib, ma'ana bayan ya zama halal to dole ya zama kuma wanda jikinka yake yarda da shi. Shine abin da malamai suka fassara da tayyib. Allah ya sa mu dace, wallahu musta'an.